Kuma na ji daɗi, na yi farin ciki irin gabatarwar da malam ya yi na waɗansu abubuwa da ya ƙara zungurar zuciyata da zaburoni, musamman akan kimiyyar musulunci. Wallahi duk mutumin da ya karanci kimiyya ta zamani bai faɗo hannun dama ba, to akwai sauransa. Kuma gaskiya ne abinda malam ya faɗa cewa hankalin maza ya tashi, suna nema su koma mata. Ba waɗansu ba ne waɗanda suka tarba jikin ɗan adam, suka ƙyanƙyashe shi, suka buɗe shi, suka san waɗansu ilimai guda biyu, tashirihil ayani wa tashirihil mijhari, wato ilimin gaɓoɓin da ido ke iya gani da ilimin gaɓoɓin da ido bai iya gani. Har suka gano dalilan kamuwar cuta, suka kuma gano inda ƙwayar cuta take, amma yadda za a ƙone ta gaba ɗaya sai abin ya faskara. Abin da suka bari a kansa na binciken addininmu, suke ganin wato mu masu doɗaɗɗiyar ƙwaƙwalwa ne. To sai Allah ya ba mu laƙanin ƙone cuta. Laƙanin ƙone cuta ya shiga wajen Islamic medicine and herbal medicine. Su kuma sun binciki jiki, to yanzu sun tattaro kayansu sun yo baya, abin da yake hannunmu shi suke so su kwashi. In mun yarda su kwashi, mun kwanta bacci su kwashi. Kuma lallai abin nan an sanya shi a wani position mai tsada. Yau in an ce likitanci, da yawa za ku ga 'ya'yanmu sun ci makaranta ta abin da ya shafi science, sai ka ji ubansu ya ce ba zan iya ɗaukan nauyi ba, ba zan iya ba, ilimi ne mai tsada. Gashi a hannun dama bayan Allah sun warware maka, ba ma shi ba, littafin Allah ya warware shi, domin likitanci kayan Allah ne. Annabi Muhammadu ya warware shi sallallahu alaihi wa sallama. Bayan Allah managarta magabata sun warware shi, ya kuma yi saura gare mu. Ko mu ɗauka mu alkinta mu buɗe shi, ko kuma a tafi cikin littattafan a fi ƙarfinmu a kansa. Ni kuwa na san babu wani babban likita da zai fito ya yi rawa ya juyi a kan abin da ya shafi likitanci bai ɗauko wata tsoka wadda Allah ya gina ta da sanin fanni-fanni na likitanci ba, shi ne Ibn Sina. Kaji sun ce from Absin ko from Absina. Ibn Sinan da ka sani wanda aka kasa gano specializing ɗinsa, ko ina ya iya. To don haka a yau za mu taɓa ɗan wani abu wanda zai zama insha Allah zai buɗe ƙwaƙwalwanmu, kuma zai ba mu wani abu da za mu iya gano cewa anya ba mu zama likitoci ba, domin ba wani abu ba ne likitanci na haƙiƙa, sanin gaba, sanin yadda gabar take cutuwa, sanin ƙwayar cuta da yadda za a san maganin da za a ƙone ta. Wannan shi ne haƙiƙanin likitanci. Na ce likitanci kayan Allah ne. A me ake likitanci ne? Gangar jikin ɗan adam. In aka bar nan a tafi gangar jikin dabbobi. In aka tafi neman fa'ida a shiga gangar jikin itatuwa da ƙananan tsirrai. In an tafi bincike a tafi saman abin da ke kewayawa a sama. In an tashi a shiga ƙarƙashin ƙasa.
Al'unsur aw madatul kimawi, ina nufin chemicals and elements. A bincika a nemo magani. Wannan shi ake kira likitanci. Gaskiya ne, tarihi ya nuna jikin Annabi Adamu alaihi salatu wassalam da Nana Hawwa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labarin asaliyar ginuwarsa da yadda ya tsara shi, da yadda ya fitar da wani ƙashi a jikinsa ya samar da Nana Hawwa, da yadda ake ɓangaren likitanci manya guda biyu, gynecology and embryology. Ragowar kuma wannan waɗansu gaɓoɓi ne da ake iya samun ƙwarewa a ciki, wato ilmul amararun nisa'i wa ilmul amararun rijal, matsalolin da ya shafi ‘ya'ya mata da abin da ya shafi likitancin ‘ya'ya maza. Kowanne ana buƙatar a bashi ɓangarensa daban. Kenan ya kamata addininmu ya ci gaba da ƙyanƙyashe ‘ya'ya mata domin su bincika kawukansu da kansu. Maza ma a ƙyanƙyashe su su bincika kawukansu da kansu, amma mata sun bari maza sun ƙwace fanninsu. In an ce gynecology sai ce likitan gani namiji, to akwai sauran rina. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin samuwar halittar Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. A taƙaice, Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa bismillahir rahmanir rahim, hal ata 'alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Iya wannan gabar, Ubangiji ne ce wani zamani ya zo wa mutum. Wannan mutumin waye? Shine Adamu alaihi salatu wassalam. Lam yakun shay'an mazkura, bai zama wani abu abin ambato ba, ai baya magana, ba a magana da shi. Kamar yaya? Malaman kimiyya suka ce wannan zamanin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa waɗansu tsage-tsagen lokuta ne guda uku. Hadisi sahihi na Imamu Turmuzi ya tabbatar da cewa yayin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya so ya samar da mutum, ya danki ƙasa danka. Wannan ƙasar da Ubangiji ya danke ta danka, malaman kimiyya suka ce sai ya yi mata duba-duba na kwarjini. Wannan ƙasar Ubangiji ya ba mu labarinta da yake cewa wallahu ambatakum min al-ardi nabatan summa yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhrajan. Ubangiji shi ya tsalar da ku daga cikin ƙasa tsirarwa, cikin ta zai mashe ku, kuma daga ita zai tashe ku. To idan ka ɗauka wace iriyar ƙasa ce, Ibn Abbas ya ce ambatakum min unasiril ard, ai ya samar da ku daga chemicals and elements, duk wani sinadari na ƙarƙashin ƙasa da ake samun tarki na rayuwar tsiro, wanda shi kansa wannan tsiron bai rayu ba sai da waɗannan sinadaran ƙarƙashin ƙasar. Aka samu tarki na haiwana, duk wani abu mai motsi bai rayu ba sai da mai ‘ya'yan tsiro, ganyen tsiro, saiwar tsiro da sauran duk abin da tsiron zai samu su. Shi ne tarkibin haiwanat.
Kenan shi kansa tsiron yana zuƙo wancan yanayin ƙasar da Allah ya samar da Annabi Adamu.